Wato jama'a, ku dan zo mu dan tattauna akan abin da yake faruwa a Syria. Duk da dai kun ja baki kun yi shiru, malamai ba su fito sun, malaman ku ba su fito, masu ɗorewa wannan gwamnatin gindi ba su fito sun faɗi gaskiya ba akan maganganun da kuma bidiyoyi da muka dinga kawa a lokacin da aka yi juyin mulki kenan. Na farko za mu yi magana akan tsohon shugaban ƙasar Syria, wato Bashar al-Assad, sannan kuma mu kawo sabon, wato Jolani, sannan kuma mu kawo shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, sannan mu kawo na ƙasar mamaya, Benjamin Netanyahu. A daidai lokacin da aka haɗa kai da shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, kuma aka haɗa kai da ita kanta wa'annan 'yan tawayen, aka haɗa kai da ƙasar mamaya da ƙasar American, da kuma da ƙasar mamaya da ƙasar American, aka yi ƙoƙari aka zalunci, aka yaudari, aka yi zamba cikin aminci wajen tsohon shugaban ƙasar Siriya, wato Bashar al-Assad, wanda hakan ta kai ta kawo shi da kanshi ya ɗauki kayansa ya yi gudun hijira, ya koma Rasha kenan. A lokacin da ya koma Rasha, a wannan lokacin malamai ne suka fito suna celebration, suna murna, suna cewa gwamnatin Ahlus Sunna ta karɓi Siriya. Lokacin da ta karɓi Siriya kuma, nan take da karɓan Siriyan fa, a wannan lokacin ƙasar mamaya, ni na kawo muku bidiyon ya fi bidiyo 10, haka suka ɗauki jirgi suka je suka dinga bambama duk wata kadara, duk wani makamai, duk wani jiragen sama wanda tsohon shugaban ƙasa ɗan gudun hijira, wato Bashar al-Assad, ya gudu ya bari, sai da ƙasar mamaya ta bi ta na ƙarƙasa shi baki ɗaya. Sannan su kuma waɗanda aka ba mulki, wato yaran Jolani, bayan sun karɓi mulki, sannan kuma suka shiga ƙasar Siriya. Haka suka dinga kamo 'yan Shi'a da kuma sufaye, 'yan ɗariƙa kenan. In dai ba a ƙadamin su kake ba, in dai ba ka bin su, na rantsi da girman Allah, haka suka dinga kamo 'yan Shi'a suna kashewa, tun suna kashewa. A nan ni na kawo muku bidiyon wani ma wanda aka yayyanka shi, aka dafa shi, aka cinye kansa. Na kawo muku bidiyon. Sannan kuma na kawo muku bidiyon yadda suke za su bi su fito da mutane a cikin gida. Idan sun fito a cikin gida, mutum sama da 100, 200, haka za a shimfiɗa su akan titi, a sa wannan shegiyar motar Merkava, mota mai kaca, ta bi ta dinga take mutane akan titi, ta ƙara dawowa, ta ƙara dawowa, sai ta haɗa namun su da kwalta ga baki ɗaya. Na kawo muku bidiyon. Na kawo muku bidiyon yadda aka tara mutane ana dukansu, ana sa suna yin haushin kare. Bayan an sa su sun yi haushin karen, sannan kuma aka harbe su gabaki ɗaya. Wa'annan fa gabaki ɗaya 'yan Shi'a ne da kuma sufaye, wanda wannan gwamnatin ta yanzu ta bi ta dinga karkashewa, saura suka yi gudun hijira. Sai da ta kai ta kawo, na kawo muku bidiyon yara ƙanana wanda saboda me? Saboda sun ce suna son Aisha a Asta, saboda sun ce suna son Fatima, suna son iyalan gidan Annabi, aka harbe su baki ɗaya. Kai, a wannan lokacin gidanka idan yaran Jolani suka shiga, sai ga tutar Ya Hussein, wato wadda ta danganci 'yan Shi'a, to kai ranar duk gidanka sai an kashe ku, sai an kashe fa. A daidai wannan lokacin fa Erdogan yana kallo, daidai wannan lokacin ƙasashen Larabawan suna kallo. Wanda suke kishan nan fa 'yan Siriya ne, a nan aka haife su. Sai da aka kai a lokacin nan, sai da ma duniya ta fito ta ce a dakatar da kashe-kashen da ake yi, da kashe-kashen da ake yi. Amma mi? Erdogan yana kallo, suna makota, ba abin da suke yi a wannan lokacin sai mamaya. Duk gunda suka tabbatar da cewa akwai mai, duk gunda suka tabbatar da cewa akwai zinari, duk gunda suka san cewa akwai kadararsu, nan suka dinga bi suna yin sansani a gurin, suna yin sansani a gurin. Ƙasar mamaya ta yi, Erdogan yayi, a Erdogan yayi, ƙasar America ta yi. Haka suka yi lokacin da suka jefa yaran suka yi tara gargazar su. Sai bayan an yi wannan, an gama, an kashe na kashewa, an yi komai, sannan kuma sai ga malamai ne sun fito suna cewa alhamdulillah, sunna ta karɓi Siriya. A daidai lokacin fa da sunna ta karɓi Siriya, a daidai lokacin fa mutane ne, jama'a ne ake kashewa. To yanzu gashi nan, saboda muradai, wataƙila ma akan wani yanki ne, wataƙila ma akan wani yanki, da kuma munafurci da shi shugaban ƙasar Siriya, ya shugaban ƙasar Turkiya ya shiga shugaban ƙasar Siriya, ake so a yi a mai da ƙasar mamaya baya. Ita kuma ƙasar mamaya ta ce wallahi ba ku isa ba, mu muka ba da ƙarfi, muka ba da mulki, aka kwaci mulkin nan, yanzu kuma a so a ce za a maida mu baya. To yanzu gashi nan ta barke tsakanin su, sai da gargazar sojojin Turkiyan ake yi, kuma aka zo ana da gargazar ba da ɗin ƙasar Siriyan a Siriyan ake yi, amma sun ja baki sun yi shiru. Yanzu an kashe sojojin Turkiya sama da 100, amma Erdogan ya ja baki ya yi shiru. Ƙasar mamaya ta ce da ta yi losing da kuma sannan shi ita kanta Siriyan fa ba akan komi abin a wannan rikicin ya taso fa. Saboda me? Saboda kawai ƙasar mamaya ta buƙaci ya je ya taimaka ya yaƙi 'yan Labanan. Ita kuma ƙasar Iran ta tura saƙo. Ga zafin wannan, ga zafin yanzu baya ɗaukan shawaran ƙasar mamaya, ya fi mai da hankalin shi kan Turkiya. Ga zafin wannan, ga kuma Turkiyan ƙoƙari take ita ma a mai da ƙasar mamayan baya, shi ma ya wawaya. Wato dai duk muradansu kowa kowa akwai akan abin da yake yaƙi akai. Amma yau gashi nan ta ɓarke, ƙasar mamaya ta daki Siriyan, ta daki Erdogan ɗin, ta ƙara da kan Siriyan, ta daki Erdogan ɗin, ta ƙara da kan Siriyan, ta daki Erdogan ɗin, duk an ja baki an yi shiru.
Duka sun ja baki sun shiru, ba wanda ya isa ya fito ya ce dan me. Kuma wallahi har gidan shugaban kai, akwai lokacin da musun baki musu ne suka sa shugaban ƙasar Siriya ya yi musu abu yaki, ƙasar mamaya ta fara kai hare-hare har gidan shugaban ƙasa da kai hari. Amma yanzu gashi nan sun yi shiru, sun yi shiru. Ƙasa ƙwaya ɗaya ta daki Turkiya, Turkiyar da ake cewa duk duniyar musulmai ba ƙasa mai ƙarfinta, wadda ake cewa jigo ce a idan musulmai, amma gashi yanzu ana dukanta. Saboda me? Saboda zunzurutun an san munafurcin da aka ɗauka, ya ja baki ya shiru. Da ina da gobe saurin zuwa, Allah ya sa mu da. To alhamdulillah jama'a, rundunar sojan Jamhuriyar Musulunci wato IRGC, wato Muhebi, ya fito ya tura duniya sako da kuma gargaɗin cewa idan muka koma yaƙi, idan wannan karan idan muka koma yaƙi fito, za mu ba duniya mamaki. Inda ya ce dukkan makaman da muka yi amfani da su a yaƙe-yaƙe na baya, to fa yanzu ba da su za mu dawo ba. Za mu canja missile missile, duk da ya ce missile ɗinmu mun canja shi, kuma a kullum ƙara sa masa wata sabuwar fasaha muke yi da kuma ƙara gudu da kuma ƙarfi, wanda yake cewa a duk duniya ba inda ba za mu kai hare-hare ba, kuma hare-haren mu zai cimma gaci, sannan kuma za mu yi ɓanna. Wato Muhebi ya ƙara tura makiya sako, inda ya tabbatar da cewa ana nan ana shirye-shirye komawa yaƙi na huɗu, inda ya tabbatar da cewa idan aka sake aka koma yaƙi na huɗu fa, to sai an yi dana sanin tunkarar Jamhuriyar Musulunci ko kuma kai mata wani hari ƙwaya ɗaya. Inda Muhammad Muhebi ya fito ya tabbatar da cewa missile ɗin mu fa a cikin kaso 10, ya ce a cikin kaso 100 ko kaso 1 ba mu ɓata ba, sannan wanda muka ɓata ɗin ma mun riga mun cike shi, sannan kuma mun canja masa tsari. Inda ya ce a cikin makaman mu a yanzu ba inda ba za mu kai hari a duniyar nan ba, in ma akwai wasu ƙasashe da suke ƙoƙarin shiga, ya ce to fa hanya a buɗe suke, hanya a buɗe take, amma a tabbatar da cewa fa idan fa suka fara ba su san su tsaya ba, kuma sannan ba su san a tsaya, ba su san su tsaya ba, kuma ba su san a ba su haƙuri ba. Idan suka riski maƙiyansu fa, sun ce za su ladabtar da su, sannan kuma za su gigitar da su, sannan kuma sai sun yi da nasarin tunkaran su, sannan kuma su suka fara, amma fa su ne suke da ikon tsayawa da yaƙin. Inda yake ƙara tura duniya sako da cewa a yanzu missile ɗinmu da jirage marasa matuƙanmu da babamanmu da duk wani makami da muka ƙirƙira fa, a yanzu kowane makami da zamu ƙirƙira a kullum muna ƙara masa ƙarfin da yafi wanda muka yi amfani da shi da baya, wanda ya fi ƙarfin wanda muka fi amfani da shi a baya. Inda ya ce wannan magana da nake yi ba wai gargaɗi nake ba, wai ina yi ne don in tsorata ku ba, ko kuma ina yi ne don ku yi fargaba ba. Ya ce a'a, ba na yi ne, muna so dai mu gaya muku cewa idan muka tashi din ba mu iya ba, sannan kuma idan muka ce za mu yi din fa kuma sannan za mu yi, sannan idan muka ce mun canja din kuma mun riga mun canja ne, idan kuma muka ce za mu yi amfani da shi duk inda muke so a duniya, to sai an yi dana sani. Inda ya ce makamanmu da muka tara fa a kullun addu'a suke da kuma a kullun addu'a suke da raɗaɗin an ajiye su a jibge ba a yi amfani da su ba. Inda ya tabbatar da cewa a yanzu idan aka koma yaƙi karo na huɗu fa, to fa duniya za ta girgiza, sannan kuma kowace ƙasa da aka yi amfani da ita aka tunkare su, to fa su tabbatar da cewa za su ɗanɗani kuɗar da ba mai fitar da su, sannan kuma ba mai tsayar da su, sannan kuma sai sun kawo ƙarshen makiya ga baki ɗaya. Inda ya ce idan kunne fa ya ji, to fa jiki ya tsira. Idan kuma aka yi allambar, wato idan aka yi watsi da maganganunsu, to fa su fa suna nan, missile ne yana nan jibge, jirage marasa matuƙa ne suna nan jibge, duk wani sabon makaminmu yana nan jibge, sannan kuma mu muna yin ƙera makami ne domin mu kare kanmu da kuma barazanar makiya. Yace ba mu tsokana ba, sannan kuma ba mu sata ba, sannan kuma ba mu je mun tara hanya ba, sannan kuma ba mu yi fashi ba. Yace dukkan abin muna yin shi ne a bisa ka'ida wajen mu, ya ce wajen kare ƙasar mu da kuma 'yan ƙasar mu da kuma kare dukiyar ƙasar mu, da kuma ba za mu taɓa yadda wasu su zo su tankwarar da mu ko kuma su tankwarar da mu ko kuma su ce za su juya mu bayan babu wani abin da muke karuwa da su illa iyaka mu muke dogaro da kanmu. Saboda haka Allah muka dogara, sannan duk wanda ya taba mu fa, to fa sai inda ƙarfin mai kare. A wannan kaban zan ce a ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.